Bismillahirrahmanirrahim. Masifaffiyar ƙauna kashi na 43. Ta daɗe tsaye a wajen kafin a hankali ta kalli ledan wayan hannun nata. Ita kanta ba ta jin daɗin kanta, she just lose interest in anything and everything. Jin Granny ta kwala mata kira ya sa ta buɗe ƙofa a hankali ta fito. Ta shiga sakowa ƙasa, Granny na kallonta ta ce, "Amin su Imamu, zo ki ga 'yar wajena yanda ta yi kyau." Dariya Ammi ta ce, "A lallai ta wajen ki kam ta haɗu wallahi." Shi dai Abba da ke zaune a falon murmushi kawai yake. Da sauri Rahama ta ce, "Granny, kin gani ne fa na shirya ta." Da sauri Rayan ta ce, "It is a lie. Ni ne wallahi, Granny." Duk dariya aka sai da ta zo wajen Granny ɗin sannan ta ce, "Gani baba." Murmushi ta yi mata ta ce, "Je ke ki ma Abba da kuma Ammi sallama." "Ok, gani baba." Ki da ki masu sallama har wajen kujeran da Abba ke kai, mama kuma na zuba mai ruwan Lipton a kai ta je. Ta tsuguna har ƙasa ta ce, "Abba, za mu tafi. Amina, gode sosai, Allah ya saka da alkhairi." Kanta Abba ya shafa ya ce, "Allah ya miki albarka, Fatima Zara." Amma ta ce, "Allah ya kiyaye hanya daughter, za mu dinga waya kin ji? Tashi abinki ki tafi." Tashi ta yi a hankali, Granny ɗin na murmushi ta ce, "To, saduwan alkhairi." Rungume ta su Rahama suka yi ta ba su kuɗi sosai sannan duk aka rako su har mota. Shiga motar suka yi, Granny ta ce, "Tun da shi miskilin ba zai iya fitowa yi min addu'a ba, a ce mai na tafi." Duk dariya aka yi, Amma ta ce, "Hospital fa ya ce miki zai tafi ɗazun nan da ya sauko ƙasa kuma." Dan ware ido ta ce, "Haka ne fa." Sannan suka shiga musu bye bye. Su Rahama na suna da hutu za su taho Abuja har suka fita daga gidan. Sun ɗan yi nisa sannan kuma ta ɗauki ledar wayan ta ba ma Granny a hankali ta ce, "Baba, ya Imam ne ya bani." Da sauri kuma ta karɓa ta ce, "Masha Allah, menene a leda?" Ta yi magana tana cirowa daga kwalin Samsung, waya ce mai kyau A72 sabuwa gal. Murmushi Granny ɗin ta yi tana kuma bata tana maida mata wayar ta ce, "Iye, ya Imam ya sai ma ‘yata waya. To a kashe lafiya. Enjoy your phone. Ban san ko kaɗan, ban san ko kaɗan ina ganin damuwa akan fuskar ki kin ji?" Ta yi magana tana kamo kanta tare da ɗorawa akan cinyarta ta ce, "Kwanta." Kwanciya ta yi a hankali, Granny ɗin ta shiga shafa kanta ta ce, "Zan riƙe ki amana Fatima. Ni ne mamanki, ni ne babanki. Ban son komai kina ɓoye min, komai kike so, ko me yake damun ki ki dinga faɗa min kin ji? Amin komai da komai kin ji ko? Ban san ina ganin ki so sad. Kin ga inda za mu gidan Ibrahim ne, matar shi na da kirki sosai kuma tana ma fita aikinta. Shi da yake rikakken ɗan boko ne, yara biyu kacal ya haifa. First yaron shi is just 15 years old. Yana boarding house, SS2 yake. Sai yar shi ta biyu tana da 7 years amma Amna ita kuma tana primary 6. Ta iya surutu, so you will not have any problem with them. Idan muka je ba kya son gidan, ina da my own personal house dina, sai mu koma can. Dama doctors ne suka hana ina kuma zama ni kaɗai saboda ciwuka na, ga kuma diabetes, ga hawan jini, ga kuma asthma. Shi ya sanya nake zama da yara na, but yanzu ma na ji sauƙi sosai. Doctors ɗin UK na sun kuma iya aiki. I hardly have attack yanzu. So I want you to be happy. Idan kina murna ni ma I will be fine. Hankali na kuma ya kwanta, na san cewa ban tauye ki da komai ba. Muna kaiwa zan kira tela na a ɗinka miki kayayyaki kala-kala. Za mu fita shopping mu je don ki sai jikunkuna da kuma takalma da gyaluluwa saboda ki shirya fara zuwa school ke ma. Ki shiga cikin yaran manya ki more 'yan matan takanki kin ji ko? Kamar kowace yarinya of your age kin ji?" Gyaɗa ma Granny kai ta yi a hankali. Fuskar ta Granny ta shafa ta ce, "To yi man murmushi mana Zara na." Ba ta son matar ta damu, hakan ya sa ta yi mata murmushi, ba ko ƙaramin daɗi Granny ɗin ta ji ba. Ta dinga mata hira har bacci ya kwashe ta. Granny na shafa kanta tana kallon fatar ta ta ce suna isa Kaduna za ta yi mata odar su Scrum Glow oil da kuma sauran kayayyakin Glow and Go Natural. Saboda hasken fatan nan nata yana ya ɗan disashe ya fito ya dawo da kyanta. Gashinta za ta kai ta salon gobe a wanke a yarda a yarfa mata kitso. Za ta gyara yarinyar nan, this is just her promise. Za ta zuba kuɗi a jikin yarinyar nan, za su ga yadda yarinyar nan za ta dawo. Sai ma ta fara makaranta ta fara ganin yadda sa'o'inta ke gayu sosai, za ta ƙara kilewa ne.
Sai da suka shiga Abuja sannan Granny ɗin ta tada ta, ta ce, "Tashi ki kalli Abuja." Tashi ta juya tana kallon waje ta glass har suka kai wani anguwa locus a gaban wani dan ƙareren gida da ya fi na su Imamu girma. Ta ga sun yi horn. A duka yaranta babban su Imam, baban su Imam Doctor Imam Doctor nema wanda kuma bai da kuɗi sosai, duk da yana ma mallakin private asibitin kanshi. Gateman ta ga ya fito, yana ganin Granny ya koma ciki da gudunsa ya buɗe ƙofa suka shiga cikin katafaren gidan. Daidai an buɗe ƙofar flat, wata cute yarinya farasol ta fito tana sanye da short gown na yara. Hannunta riƙe da sweet mai tsinke tana sha, tana hango Granny ɗin ta buga uban ihu. "Mommy, Granny is here!" Sannan kuma ta taho da gudunta tana tsalle. "Oyoyo Granny, oyoyo grandma." Daidai lokacin Granny ɗin ta fito ta buɗe mata hannu, aiko yarinyar ta daka tsalle sai jikinta ta kuma kankame ta tace, "Granny, I'm happy you are back. What did you bring for me? What did you bring for me?" Ta yi magana ne tana kallon Zara ta fito daga mota. Murmushi Granny ɗin ta yi ta ce, "Many things. Ya aka yi aka yi miki tsifa rabi aka bar rabi?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Granny, tsifan mommy zafi naki. Zafi naki wallahi babu zafi." Dariya Granny ɗin ta yi ta ce, "To gobe zan miki sai na ba da dukkanku da ke da Aunty Zara a kai ku salon." Da sauri da saurin ta yarinya ta ce, "Who is Aunty Zara, Granny?" Nuna mata Zara da ke gefenta ta ce, "Ga Aunty Zara nan." Ware manyan idanunta ta yi tana kallon Zara da ta ƙaƙalo murmushi tsakaninta. Ta sakin ma yarinyar ta ce, "Granny, is she from the Arabs irin na Makka da muka je ɗin nan? She looks like them. Is she from there?" Dan dariya Granny ɗin ta yi ta ce, "No, she is not from there. She is from Maiduguri." Baki ta buɗe za ta sake magana suka ji murya. "Can you please allow my mother to rest and go to your own mother?" Ya nuna kyakkyawan matar da ke kusa da shi da akalla za ta 38 zuwa da tara. Tana sanye da haɗaɗɗiyar atamfa tana murmushi. Dariya duka aka yi banda ita da ta turo baki ta saki Granny ɗin a hankali ta ma kama hannun Zara ɗin ta riƙe ta ce, "Then I will go to my Aunty Zara." Zuwa mutumin da zai yi 57 a hankali ya rungume Granny ɗin. A hankali ya ce, "Welcome home, sweet mom." Ita ma matar shi har ƙasa ta tsugunna ta duka ta ce, "Barka da zuwa Hajiya. Mun yi kewarki sosai wallahi." Ɗago ta Granny ɗin ta yi ta ce, "How are you, Maria?" A hankali ta ce, "Fine." Kana ganin yadda suke kaga educated couple. Har ƙasa Zara ɗin ta tsuguna ta ce, "Ina yinin ku?" Da sauri maman Amna ɗin ta ɗago ta ta ce, "You must be Zara, right?" Gyaɗa mata kai Zara ta yi a hankali. Fuskar ta ta shafa ta ce, "Welcome. Feel at home, kin ji? Take me as your mom and dad as your father." Ta nuna baban Amna ɗin. Sannan ta ce, "Let's all go inside and eat. Hajiya ne miki fankasu, Hajiya ne miki fankasu na alkama da kuma miyan taushe." Shiga flat ɗin suka yi. Ya haɗu iya haɗuwa, ga wani irin haɗaɗɗen ƙamshin turare da ke tashi daga ɗakin. Duk suka yi dining well, mai gadi ne na kwasan kayan Granny ɗin zuwa side ɗinta. Zama suka yi, mijinta ta fara zuba ma abincin sannan ta zuba ma kaka fankasu ɗin da ta mata. Ta kalli Zara ta ce mata, "Zara, me zaki cin ke?" A kunyace kanta a ƙasa ta ce, "Anything, mom." Murmushi daga Granny ɗin har ɗanta Ibrahim suka yi. Ita kanta sai da maman Amna ɗin ta ji wani bala'in daɗi yanda ta kira ta ta ce, "Alright daughter, bari na zuba miki abin da zan ci, ba boring abincin Granny ba." Dariya duk suka yi da Granny ɗin ta ce, "Oho dai." Ta kalli Amna da take ta kallon Zara ɗin da kanta ke ƙasa. Ta ce, "Ke kuma lafiya ke ta kallon ɗiyata?" Murmushi yarinyar ta yi ta ce, "Granny, wallahi I like her. This Aunty Zara ɗin na." Duk dariya aka yi. Zara ta ɗago kai ta kalli yarinyar nan, haka nan ta ji tana son yarinyar ko dan bata da ƙanwar mace da ta girma haka ne oho. Da hannu ta mata alamu ta zo, hakan ya sa ta taso da gudunta ta bar kujeran da take kusa da Momi ta zo wajen Zara ɗin ta zauna. Hannunta Zara ta kama ta riƙe tana kuma kallon ta ba tare da ta ce komi ba. Amna ta ce, "Granny, me yasa ya bata magana wai?" Granny da har ta fara cin abincinta ta ce, "Kin ga haka take Amna. Ni aikin ma da zan baki kenan. Ki dinga koya mata surutu don Allah." Daidai nan Momi ɗin ta miƙo ma Zara abinci a plate. Haɗaɗɗen jollof rice ne da salad na ne a gefe sai kuma pepper chicken. Karɓan abincin ta yi a natse sannan ta ce, "Na gode mom. Allah amfana." Haka nan ga baki ɗaya Gabaki ɗayansu sai da ransu ya soso da yanda ta yi godiyan ta kuma ba su tausayi, sai dai suka daure, babu wanda ya nuna mata. Mom ta kalli Amna ta ce, "Small madam, ke me zaki ci?" Turo baki ta yi a shagwabe ta ce, "Ni na Anti Zara za mu ci tare." Gyaɗa mata kai ta yi, ta ɗauki spoon ɗinta ta bata, sannan ita ma ta ɗauki wani. Duk aka yi shiru aka fara cin abincin. Duk da bata da appetite, but surutun Amna da yadda take ta wasa tana kuma raba musu abincin yasa suka cinye tas. Daddy ne ya fara tashi ya tafi falo. Granny ma ta wuce, ya rage Mom ce kawai da su a dining ɗin. Tashi ta a hankali ta kalli Amna da ke kallonta a ɗan hankali kuma ba tare da kowa ya ji ba ta ce, "Where is kitchen, Amna?" Kofar kicin ɗinsu Amna ɗin ta nuna mata, hakan yasa ta shiga tattare plate ɗin da sauri. Mom ɗin ta ce, "Me kike yi, daughter?" A hankali ta ce, "Zan kai kicin ne." Baki Mom ɗin ta buɗe za ta hana ta, Granny ɗin ta ce, "Mariya, ba a hana ɗa aiki. Zara ba baƙuwa ba ce ba, ta zama 'yar gida." Murmushi kawai Mom ɗin ta yi, ba ta sake kuma cewa komai ba. Zara ta tattara plate ɗin za ta kwasa, Amna ta miƙa mata hannu ta ce, "Ni ma, Anti Zara." Guda ɗaya ta bata, sannan suka wuce kicin ɗin suka ajiye. Kafin suka ƙara dawowa, lokacin Mom ta gama ta sake haɗe plate ɗin ta wuce da su. Mom kuma ta wuce falo, sannan ta sake dawowa ita ma da Amna ɗin ta gyara dining ɗin tas kaman ba a ci abinci ba akai ba. Sannan kuma ta wuce kicin ɗin, Amna na biye da ita kamar bindi, ta shiga wanke-wanken kwanonin da suka yi amfani da su. Jin ƙaran tana wanke-wanke ya sa Mom ta kalli Granny ɗin ta ce, "Hajiya, kin ga wanke-wanke take yi, akwai mai aiki fa." Murmushi Granny ɗin ta ce, "Ki barta, aikin nan da take yi zai sa ta wartsake." Gyara zama Daddy ya ce, Ina credential ɗinta nata ne?" Jakanta da ke kan kujerar da take ta ɗauko ta ciro su a file, sannan ta bashi ya karɓa yana kuma duba ya ce, "Yes, tana da WAEC ɗinta tsaf, duk ta ci science courses ɗinta. Sai dai bata yi JAMB ba." A natse Granny ɗin ta ce, "Ai akwai school ɗin da za ta iya fara kafin next year ya zo ta yi JAMB ɗinta. In ta ci sai ta fara university. Ina son ne keeping nata ne busy." Gyaɗa mata kai yayi ya ce, "Akwai friend ɗina da ke running private health school. Tot an riga da an yi admission, zan bashi in ya so sai ya bata any course ta je ta fara. But dole ne a hostel za ta zauna." Da sauri Granny ɗin ta ce, "A'a, hostel?" Gyaɗa mata kai yayi ya ce, "Eh, most health schools lectures ɗinsu suna fara shi ne every early every day. Very early every day, sannan kuma suna karatu har da na hauka ma. Kin ga kuma wannan da sun fara lectures, definitely ana bata admission, dole ne ta zauna ta yi karatu sosai don an wuce ta. Ki bar ta ta zauna a hostel ɗin. Babu abin da zai same ta. Babban school ne sosai, a can ƙarshen Abuja yake. In ya so duk Friday za mu dinga zuwa, direba yana ɗauko ta ta yi weekend a gida, sannan kuma Monday da sassafe ta koma." Kallon Mom Granny ɗin ta ce, "Ke mamarta, ko kin yarda da shawarar mijinki?" Murmushi sosai ta jin karan da Granny ɗin ta mata, ta ce, "Eh, na yarda. Duk weekend za ta dinga yi a gida, Hajiya. Kin ga yanzu idan ta je tana zama a hostel ɗin cikin student, za ta waye ta kili, sannan kuma ta dage da karatu, duk wannan kunyar da kasa kallon mutanen za ta daina. Idan ya so one week ɗin da ya ce mu bashi, za mu yi amfani da shi mu mata siyayyar school da kuma ɗinkunan koko kaka. Ni akwai ma wasu atamfofi na da zan bata." Sannan ta juya ta kalli mijinta ce, "Daddy, za ka ba mu kuɗi mu je mu yi shopping ko?" Gyaɗa mata kai yayi ya ce, "Gobe tun da Saturday ne ba work, sai ku je ko ku dukan kuma." Murmushi duk suka yi. Granny ɗin ta ce, "Allah ya muku albarka. Shi kuma lukuti na, yaushe ne za ku yi hutu? Yaushe ne za su yi hutu ne ya dawo gida?" Dariya duk suka yi. Mom ta ce, "Just last week ya koma, sun yi resuming first term. Shi da dawowa kuma gida ba yanzu ba, sai dai mu je mashi visiting. Granny ya su doctor kiran ya su doctor mara kiran mutane?" Dariya ta ce, "Wannan kuma aikin ga halin mijinki ne ya ɗauko ko? Don haka kin ga ma kake ma ga laifin jika na ehe." Dariya duk suka yi. Daidai Zara ta fito kuma riƙe da hannun Amna. Mom ta ce, "Sannun ku to da aikin da ban saka ku ba." Sauke kanta ta yi, Granny ɗin ta tashi ta ce, "Bari mu je mu yi wanka mu sallah. Mu je, Zara." Bin Granny ɗin suka yi suka wuce suka fita. Mom ta bi Zara da kallo, sannan kuma ta kalli mijinta, bayan nan ta ce masa, "Daddy, wallahi na tausaya ma yarinyar nan sosai. At her age dai ta ga rayuwa." Murmushi kawai yayi ya ce, "Such is life. Kowa da kuma kaddarar shi. Da zaran ta fara school ta saki jiki, za ta manta da komai ma and move on."
Gyaɗa mai kai ta yi ta ce, "Haka ne kam." Sannan suka ci gaba da tasu hirar. Ɓangaren Granny shi ma haɗaɗɗe ne a gidan, amma shi da duplex ba duplex ɗaya ba ne ba, rashin lafiyanta ba ta cika son hawa bene ba. Wata haɗaɗɗen flat ne na gaske, ga ɗurmeman TV a falon da speaker, ga kitchen, ga dining, sai kuma wani corridor da ɗakuna uku ke ciki. Ɗaya daga cikin ƙofar ɗakunan ta buɗe, haɗaɗɗen ɗaki ne, ga gado da aka gyara royal bed, ga sif ɗin bango, ga kuma bayi, ga AC. Ta kalli Fatima ɗin ta ce, "Wannan shine ɗakin ki. Kina so koko kina son a canja miki wani abu?" Da sauri ta girgiza kai ta ce, "Ina so. Allah ya saka da alkhairi, babata." Bayan ta Granny ɗin ta shafa ta ce, "Ki dinga kirana da Granny, kin ji? Yanzu shiga ciki ki je ki wanka. Akwai komi a bayi, ki huta, kin ji ko? Ke kuma ki barta ta huta." Ta yi magana tana kallon Amna da ke riƙe da hannunta. Raurau da ido ta yi za ta yi kuka kuma da sauri Zara ɗin cikin sanyin muryarta ta ce, "Na Allah ki bar min ita, Granny." Murmushi Granny ɗin ta yi tana kallon Amna ɗin da a lokacin shirin kuka take, ta ce, "Shikenan to." Hakan ya sa ta fashe da dariya tana jin daɗi. Granny ne ta ce, "To ko to ku shiga." Shiga suka yi suka mai da ƙofa suka rufe, ita kuma Granny ta sauke ajiyar zuciya ta wuce ta shiga nata ɗakin. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu wani lafiya.